Cakwakiyar cakwalkwalin azaƙwai na mashashsharar tattalin arzikin da Barca ta samu kanta ya ƙara canja wani sabon salo wai cire wando ta ka. Eh mana, kowa ya san dai cewar wayan a ci ne wai an kori kare daga gindin ɗinya. Tabbas duk da matsalar Barca ta samo asali ne sakamakon laifi da aka aikata a Barca tun a zamanin Bartomeu, wanda ke ci gaba da bibiyar wannan babban ƙungiya har zuwa wannan lokaci. Barca na ƙoƙarin ta na ganin ta fice daga wannan balahirar, wanda ya kai ta ɗauki matakai da dama, amma hukumar La Liga na ci gaba da cewar yaro bari murna karenka ya kama zaki. Daga cikin dabarun da Barca ta yi na baya-bayan nan shine yarjejeniyar da Barca ta sanya hannu da wani kamfanin hada-hadar kirifto wanda ya kai euro miliyan 200 na kuɗin shiga, wanda kuɗin har yanzu ba su iso ba, kuma ga dukkan alamu kamfanin na kirifton ba zai biya ba. To yaya gara takan yi da dutse? Sai kallo. Wannan kuɗi na daga cikin kaso 49 a cikin ɗari na siyar da haƙƙin mallaka na Barca Studios da ta yi a kwanakin baya. Sannan Barca ta rattaba hannu da kamfanin Nike domin fita daga wannan yanayin maras daɗin ji da kuma fatan dawowa yanayin nan na 1:1, wanda zai ba wa Barca damar siyan ɗan wasa kai tsaye daga kuɗin da ta samu. Amma duk da haka Barca ba ta koma ba. Inda gizo yake saƙar shi ne, tunda Dani Olmo da Pau Victor an yi musu rijista ne na wucin gadi bayan da Christensen ya samu rauni. Abu ne mai matuƙar muhimmanci a kula da fahimtar cewar raunin Christensen kaɗai ba zai isa a ce za a yi wa Dani Olmo rijista ba, tunda ya samu rijistar wucin gadi zuwa 31 ga watan Disamba ne na wannan shekarar ta 2024. Yanzu idan har sabuwar shekara ta zo ba tare da an samu mafita ba, hakan na nufin kenan Dani Olmo ya zama ɗan wasan kyauta wanda zai ba shi damar iya yarjejeniya da kowace ƙungiya yake so, tunda sabuwar dokar La Liga wacce ake amfani da ita a yanzu ta buƙaci cewar babu yadda za a yi wa ɗan wasa guda ɗaya rajista har sau biyu a kakar wasa guda ɗaya. To yanzu da ake cikin wannan dirama tare da wannan balahirar, mecece mafita ga Barca? Barca na da zaɓi guda biyar da za ta yi domin ganin ta warware wannan matsalar. Mafita ta farko shine Barcelona ta siyar da 'yan wasanta. Dole ne Barca ta sayar da 'yan wasa, ba wai ɗan wasa ɗaya ba, kuma sai dai inda gizo yake saƙar shine dole Barca ta sanar da La Liga ɗan wasan da zai tashi kafin nan da 1 ga watan Janairu domin share kundin rijistar albashinta. Mafita ta biyu shine samun kamfanin da zai maye gurbin kamfanin Kirifton wajen siyan kaso 49 cikin 100 na Barca Studios, wanda hakan bata yiwu ba. Sai mafita ta uku shine siyar da wasu daga cikin kujeru da ɗakunan kallon wasa na musamman, wato VIP, wanda ke cikin ɗakin kallon wasa na New Spotify Camp Nou zuwa tsawon shekaru 20, wanda in hakan ta faru Barca za ta samu maɗuɗan kuɗaɗe har wajen euro miliyan 100 da kuma euro miliyan 200. A mafita ta huɗu shine a yi dabarar da aka yi a kakar wasan da ta wuce, inda wasu daga cikin mamallakan Barca suka ranta wa Barca bashi na euro miliyan 12 daga aljihunsu domin yi wa João Felix da João Cancelo rijista. Duk da dai har yau babu tabbacin ko har yanzu akwai wannan damar, saboda majiyoyi da yawa daga ƙasar Andalus ta Spain na nuni da cewar a wannan karan kuɗin da za a iya rantawa don rijistar 'yan wasan dole ya kai euro miliyan 60. A mafita ta biyar shine mafita ta shari'a, wanda in za ku iya tunawa a yi ɗan wasa Gavi ta haka aka yi masa rajista bayan kai ruwa rana lokacin da za a yi masa rajista, wanda hakan ta sa Barca ta tafi kotu inda ta yi ƙarar abin da La Liga take yi tana hana Gavi damar da yake da ita ne wajen yin aikin shi, inda kuwa kotu ta ba mu nasara a ƙarar har ta kai aka yi wa Gavi rajista. To amma a wani salo na wayau ya san naki, a wannan gabar dole ne mu yaba wa Barca, domin a ranar 23 ga watan nan na Disamba, wato jibi, za mu ji ƙorafi da Barca za ta shigar a gaban kotu. Duka-duka dai Deco da sauran mahukuntan.
Na Barca sun tabbatar da cewa za mu samo bakin zaren tare da warware kowace irin matsala ce. Duk lokacin da irin haka ta faru, ku lura da kyau, za ku ga muna samun mafita. A gaya wa Javier Tebas cewar wannan matakai da suke ɗauka tsautsayin takaba auren shiɗaɗɗe ne, kuma shiru-shiru ba tsoro ba ne, gudun magana ne. Kuma sara da sassaƙa tabbas baya hana gamji yin toho. Wani kare ne ba bare ba. La Liga tabbas wanda bai ji bari ba zai ji hoho. Kuma a gaya wa Real Madrid da ƙawayenta tsuntsu duka tsuntsu ne, kuma tura ta kai bango. Su ma duk talakawa ne, saboda haka talaka baya tashin talaka sai tashin talaka ya zo. A gaya wa Madrid da kuma La Liga da abokanan burmansu cewar shiru-shiru fa ba tsoro ba ne, gudun magana ne. A gasgata aikin Barca, 'yan amana, za mu kai ga nasara. 'Yan amana, na huta, kuma da fatan za ku huta lafiya. A huta lafiya.